Ba wanda ya taɓa min kantawaye a cikin sabgar Kannywood, saboda menene? Idona a goge na shigo.
Kuma ba wanda ya taɓa cinye ma kuɗi?
Ba wanda ya taɓa cinye min kuɗi. Ban taɓa ba wani kuɗi da sunan ya sa ni a fim ba.
To
Sai dai ma ni in je in na tashi ka biya ni. Duk wacce za ka gani in dai a fim ne za ka gani gaskiya gogaggiya ce. Kuma za ka ga wacce ta goge a sabgar Kannywood ba ma a ce kin yi suna, wallahi ba za ta auri talaka ba.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
Kana tare da Abubakar Usman Kilina.
Waye Abubakar Kilina?
Eh to, inda Kilina ta fito a Kicimilli.
Eh, wataƙila ni da ban sani ba, me Kicimilli?
Eh to, wani fim ne da muka yi shi shekara 13 baya.
Eh, wace rawa ka taka a fim ɗin?
Eh to, role ɗin da na fito, na fito a Ɗan Daudu. Da mu da su Moɗa, su Ado Gwanja, sai sauran dai jarumai dai.
Wai menene tarihinka?
Eh to, tarihi na farko dai ni mutumin ƙasar Bauchi ne. Na yi rayuwa a Lagos tun ina ɗan ƙarami aka kai ni, na yi makaranta a can. To har Allah kuma ya dawo da ni Kano, na zo na tsinci kaina a cikin wannan sabgar Kannywood.
Ya aka yi ka tsinci kan naka a Kannywood?
Eh to, da farko dai muna ma'amala haka da 'yan fim ta arziki lokacin ma ban taɓa tunanin zan shiga sabgar fim ba. In ana zuwa location haka, ina ɗan bin su, to da haka har Allah ya yi ni ma ina da rabon abinci a ciki, sai na tsinci kaina a ciki.
Eh, me ya faru lokacin da ka shiga misali? Wani fim ne aka zo ana yi ka ga ya baka sha'awa ko kuma kai ne ka ga cewa ya kamata kawai ka je kai ma ka kai kanka?
Eh to, da farko dai lokacin da aka fara aikin Kicimilli, muna tare da ita producer Rabi Zaria, to sai darakta Ɗan Jummai na Kabuga. To mun je ana shooting dai haka, ina bin su ina kalla, kawai sai ita ta ce ya kamata fa kai ma ka fito a cikin wannan fim ɗin saboda za ka yi kyau da shi. Sai na ce mata anya kuwa, to gaskiya ba zan yi aikin nan ba sai na kirawo iyayena tukuna na sanar da su na gaya musu. To sai na kira mahaifina sai na gaya masa, sai ya ce to shikenan ba komai, Allah ya ba da sa'a. Na gaya wa babanmu, ita ma ta ce ba matsala. Ta ce Allah ya taimaka.
Shi Kicimillin shine fim ɗinka na farko kenan?
Eh, shi na fara, aka fara ɗora min kyamara a kansa.
To bayan nan wace rawa ka ci gaba da takawa a masana'anta?
Eh to, duk dai kusan irin wannan role ɗin in dai ya zo ana samu a ciki.
A wane fina-finanka ne suka fi yin shuhura?
Eh to, a lokacin akwai wani shi dai kaga Kicimilli dai ya yi wannan sosai gaskiya. Dan a wannan shekarar ma ba a yi fim da ya yi ja ya tafi sosai ba kamar ma wannan fim ɗin. To sai kuma irin su Mugun Aboki, akwai wani fim ma da muka yi shi ma Anti Kwalba, shi ma kaga wannan fim ɗin ya karɓu sosai gaskiya. To akwai wasu ma dai duk na manta su.
Wane scene ɗinka ne wanda kake ganin kamar ya fi yin fice, wataƙila mutane suna yawan maganarka a kansa?
A cikin fim ɗin?
A cikin fina-finan da kai.
A cikin fina-finan? Eh to gaskiya babu dai shi kamar wannan sai kuma Anti Kwalba.
Me kai a ciki da ya ɗauki hankali?
Eh to, irin dai abubuwan da muke yi dai na nanayenmu dai da sauransu.
Saboda wai masu kallo su tabbatar kai ne a zaune, zan so ka gwada musu wani waje daga ciki.
Gaskiya ne.
Wai shin ina ma za ki
Eh to, Ai duk wanda ya san fim ɗin ai ya san me na yi a ciki.
Inda ba ƙasa.
Na?
Sharamu.
Eh.
Goro kuma.
Na ake gardamar kokawa, wai ka gwada mana mu gani wane scene ne.
Goro ba kika ce.
Eh to akwai wani waje mun uku a cikin Adaidaita Sahu.
Ina to goro kuma sai ka ce tsohuwar karuwa. To ni ma shi na gani. A gaskiya ba zai yi ba zuwa aikin haji da kare.
Wanda muka taho a Adaidaita Sahu muna tafiya da ni da Ado Gwanja, akwai wani gaye a Abuja yake.
Amma an yi Wallahi.
To akwai inda Ado Gwanja yake cewa za ni kasuwar Kurmi in je in siyo goro. Sai muka sa shewa a wajen. Wannan scene ɗin ya yi min kyau sosai gaskiya.
Wanne ne kuma scene ɗin da kai ka yi kuma har yanzu kana jin daɗinsa in ka tuna?
A cikin fim ɗin, a fina-finai na, gaskiya ina son Anti Kwalban nan sosai.
A fina-finanka gaba ɗaya. To me a cikin Anti Kwalban ka zaɓi wani scene da kai ka gwada mana.
Kai. Eh to akwai wani scene da Bosho ya zo muna sai da doya. Shi ma wannan scene ɗin gaskiya ya yi kyau. Wanda har ya zo ya raka ni da mai haka ya ɗauko shi da zafi zai kwara mun. To sai na tsorata. Wannan fim scene ɗin ya yi min kyau sosai shi ma.
To wataƙila wani ya ce a bayan fim ɗin wai me kake yi?
Eh to ina ɗan buga-buga ta.
Wai gwari-gwari.
Eh?
Gwari-gwari.
To na farko dai ka ga ina ɗan siye da siyarwa dai haka, ina sabgar takalmi, ina sabgar turare.
To wai shigowar ka Kannywood ɗin nan wane ƙalubale ka fuskanta?
Eh to ai ita ka san sabga ta rayuwa. Dole ko me in za ka yi shi sai ka fuskanci ƙalubale tukunna kake zama wani. Ai ba sabgar da ba ka fuskantar irin wannan.
Kai me ka fuskanta?
A cikin har sabgar Kannywood?
Eh.
To, eh to ai sai dai in ce alhamdulillah.
Misali wani bai taɓa karɓar kuɗinka da sunan zai saka a fim ko kuma wani abun nan makamancin haka ba?
A'a, ba wanda ya taɓa min kantawaye a cikin sabgar Kannywood saboda menene? Idona a goge na shigo.
Kuma ba wanda ya taɓa cinye ma kuɗi?
Ba wanda ya taɓa cinye min kuɗi. Ban taɓa ba wani kuɗi da sunan ya sa ni a fim ba.
To waɗanne
Sai dai ma ni in je in na tashi ka biya ni.
nasarori ka cimma a masana'antar Kannywood?
Eh to alhamdulillah. Tunda ka ga gashi nan ta kai ta kawo ni ma yanzu ina produce na kaina.
To wataƙila wani ya ce yanda kake taka rawa a matsayin ɗan daudu, ya kake fama da mutane?
Eh.
Wasu na cewa mafi yawan wanda ake gani a fim suna fitowa 'yan daudu, to a gaske ma 'yan daudun ne.
Eh. Eh to ka san sha'anin mutane sai a hankali. Ka ga yanzu lokaci ya yi ma za ka ga ai an waye yanzu ba kamar irin da ba. Tunda yawanci da za ka ga idan ka fito a fim ko ka fito a wani role haka, za ka ga mutane haka za su riƙa kallo. To amma yanzu za ka ga mutane yawanci duk sun waye ma ba su fiye kallon ka da wannan ba. Amma muna ɗan shan ƙwarami wajen mutane sosai. Haka za ka ji ana wane da sunan da ake kiranka da shi a fim, za ka ga yara suna maka ɗan kira wani lokacin, wani lokacin kuma za ka ga ba sa maka irin wannan wasu mutanen.
To ba kai batun iyali ba.
Na taɓa aure amma yanzu ban da mata.
To wai an ce amma koyaushe ana ganin ka da mata. Me ya haɗin ka da su?
Ai to ai mata mutanenmu ne. Ai dole sabga yanzu ga baki ɗaya dole sai da mata.
Kamar ya kenan?
Ai in ba mata ba labari. Ta yaya za a yi ko ba za mu yi sabga da mata ba?
A'a, ban gane ba, su suke siyan takalman naka ko mene ne?
A sosai kuwa. Su siya turare, su siya takalma, kai har sarƙa ma cewa suke in kawo musu. Kaga ko dole mu yi mu'amala da mata. Amma bayan nan ba wani abin da muke da su.
To amma kana soyayya ne?
Ba na soyayya.
Saboda me?
Kawai zan zauna lafiya.
An ce wai kai ma ka nuna buƙatar ka na son auren Fati Zinariya.
Wace Fati Zinariya ta amu ta Kannywood?
Eh.
A'a, ni ban taɓa kawo wannan ba.
Ina aka ce ka zaɓi ɗaya a cikin 'yan matan Kannywood, wa za ka ɗauka?
Taɓ wai tarƙa shi wata sabuwa in ji 'yan caca. Gaskiya a 'yan matan dai Kannywood gaskiya ba wacce zan iya aure.
Saboda me?
Hakan nan a ra'ayina ni dai gaskiya.
Misali, za ka iya barin ɗan uwanka ya auri 'yar Kannywood?
Wallahi ko shi in dai zan ba shi shawara ya ɗauka, zan ce mishi la. Kuma ba don komai ba, saboda menene? Duk wacce za ka gani in dai a fim ne za ka gani gaskiya gogaggiya ce. Kuma za ka ga wacce ta goge a sabgar Kannywood ba ma a ce kin yi suna, wallahi ba za ta auri talaka ba. To kaga ko ai akwai matsala.
Amma me kake nufi da gogaggiya?
Na?
Me kake nufi da gogaggiya?
Gogaggiya kamar wacce idonta ya buɗe.
Yanzu kai ba za ka iya barin ƙanwarka ta zo a dama da ita a Kannywood ba?
La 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 la. Gaskiya.
Ji nake kawai fitowa ne a ɗan yi abubuwa na nishaɗi da abun nan a cikin fim.
A gaskiya a'a. Amma ba komai ba wai na faɗa ba ne don wani abu fa. Yauwa, saboda kaga ka a zo zanga-zanga ya tashi yanzu a ce na ce kaza kaza akan wannan.
Eh, amma wai kai me kake gudu da ba za ka iya auren wadda take fim ba?
Eh? Kawai dai haka nan kawai ni dai a nawa ra'ayin.
Anya ko ba a ce tamkar ka daɓa cikin ka wuƙa ba ne, ganin cewa kana cikin masana'antar?
Wallahi ko ɗaya ba komai a ciki, amma ni dai gaskiya ba zan iya auren 'yar fim ba.
To idan kana da idan kana da 'ya, za ka iya ba wa ɗan fim?
Allah ma ya gani. Eh. Eh to, in na duba na ga yanayin mu'amalar ka, na san ka, na san baka da wata matsala, zan iya ɗauka in baka.
Wane matsaloli ake samu a wajen 'yan matan fim ɗin nan ne?
Eh?
Matsalolin me ake samu da 'yan matan fim ɗin nan ne?
To, ai kamar yadda na gaya maka, kamar yadda na gaya maka, na ce maka su in baka da hannu da shuni, wallahi 'yar fim ba za ta aure ka ba.
Amma kai ma fa an ce 'yan matan nan suna kashe ma kuɗi, kenan dai yaudarar su kake yi?
Ni wa ya gaya maka? 'Yan matan Kannywood suke kashe mun kuɗi? La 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 la.
Sai wane 'yan mata ne suke kashe ma kuɗi?
Eh to, sai dai na waje wanda muke mu'amala arziki da su.
Rawar da kake takawa da kuma waɗanda suka san ka a baya, sunan ka ma an ce Kilina, akan ce Kilina nawa.
Eh, na Ado Gwanja.
Yawwa, to wai wasu sun ce kun shata wa juna layi, wasu ma na cewa ka ci amanarsa.
Eh.
Menene ya faru?
Kamar ya na ci amanarsa shi Ado ɗin?
Haka dai ake ta faɗa cewa ka ma butulci, ka juya masa baya, amma tun daga ka me ya faru?
To ai ni tsakanina da Ado sai dai in ce san barka. Saboda ni ba ni da wata matsala da Ado Gwanja.
Har yanzu kuna tare?
Ai kwanan gobe ma kuwa, ko yanzu na kira shi a waya zai ɗaga min.
Amma ana ta raɗe-raɗi cewa ba kamar yadda kuke a da ba.
Eh to, ka san an ce idan kiɗa ya canza, rawa ma canza take yi. To yanzu ya kai wani matsayin da dole sai ka masa uzuri. Saboda menene? Akwai abubuwa yau can gobe can, wani lokacin ma ba a ƙasar.
Wato ka fahimci cewa kamar yanzu ya kera sa'a kenan, ya ya tsallake ka.
Yauwa, ai ko da ɗanka da ka haifa a cikinka akwai time ɗin da idan ya kai wani level ɗin to dole sai ka bi shi a sannu. Ko ƙaninka, wallahi akwai wani lokacin da idan ya kai wani level ɗin dole sai ka bi shi a sannu. Haka shi yasa ni wannan uzurin na yi masa.
Amma me yasa aka ta zuba ido a gan zuwanka wajen taron shagalin bikinsa ba a ganka ba?
To Allah ne bai nufa ba. Lokacin da aka yi bikin ma bana gari.
Amma an ce wai gayyatar ka ne bai ba.
Ko in ji wa ya ce?
Ga labari nan ya karaɗe.
Kai, wannan mutane ne, rumors ne na 'yan social media wannan da ba sa so a zauna lafiya. Amma wannan duk zance ne. An gayyace ni biki, Allah bai nufa ba, kuma abin da ya sa bana gari ne.
Wasu kuma sun ce wai kamar ka fara zawarcin tsohuwar matarsa ne.
Ni karfa min asiri in mutu maza su kai ni kabari, in ji wa? Kai, wannan zance ne, haba da Allah.
Rufa min asiri da na faɗan wannan maganan ma da na mun wannan tambayoyi, ɗauko wani layin, kar ka haɗa min koko da giya.
To a ƙarshe, me kake son cimmawa nan gaba a rayuwarka a masana'antar Kannywood?
Eh to, har yanzu dai muna nan muna ta gaya wa Allah, muna ƙara gaya wa Allah, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Ta kamar yadda muka shigo masana'antar Kannywood lafiya, to muna fata Ubangiji Allah ka sa mu gama lafiya dukkan mu gabaki ɗaya jarumai.